Istimna'i, ai aya guda biyu Alƙur'ani ta nuna istimna'i ba daidai ba ne. Wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke kiyaye gabansu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Azwajuhum aw ma malakat aymanuhum. Hanya biyu kaɗai Allah ya yadda ka biya sha'awarka da ita: matarka da kuyangarka. Ragowar abubuwan guda shida duk haramun ne. Na ɗaya, zina. Na biyu, luwaɗi. Na uku, maɗigo. Na huɗu, bin dabbobi. Na biyar, amfani da hannu. Na shida, amfani da traveling ko sex doll. Sex doll, 'yan tsanar jima'i, yanzu har $5,000 take kaiwa. 'Yan tsana ce za ka siyo wata, an mata siffa duk irin ta mace, da nono da gaba da laushin fata da komai. Mutum zai naɗe ta ya saka a jaka. In ya je sai busa mata iska ta miƙe kamar mace, sai ya ta runguma yana ta wasa da ita. In ya gama ya wanke mai da ita jaka. Wa akwai waɗanda suke ganin nan gaba ma ya kamata a daina aure saboda wahalarsa, a koma traveling baby. Ba ku ji bara nan har Najeriya ta hana shigowa da su? An fara shigowa da su, an fara kasawa a kantina. Sai aka ce an hana a Najeriya, sai dai ka siyo a ɓoye. Amma ka zo airport ko ka zo bakin boda, kwastam za su kama. To waɗannan duka kamfani ne guda a China, ba shi da wani aiki sai yin sex doll da yin siffar gaban mace da kuma yin azzakari irin namiji wanda ake masa caji da wanda ake sa masa batir. Wata mata ta taɓa bugo min waya daga Dubai, ta ce kasuwanci take a Dubai, ba ta da miji, sai ta sai azzakarin namiji wanda ake masa caji da wuta, sai ta ɗaura ta yi jima'i da shi. To in ta haka sai ta kamar wata guda bata sha'awar namiji ba. Wacce ne take tambaya haka ya halatta? Ba hajiya, ya halatta a gidan wa? Ki tuba ki je ki aure kawai, ki samu wani shirgegen ƙato mara kuɗi, ki sa masa albashi wanda ba zai ce daga ina kike ba, ina za ki ba. Ki sa masa albashi kawai zama mijinki ko ki zama mijinsa, ai ta tafiya a haka. Amma wannan abin da kike yi hatsari ne. Kuma wani bincike ma da aka yi cewa duk wanda ya saba istimna'i ko ya yi aure baya denawa. Don mata da yawa sun mun waya cewa bayan aure sun kama mazansu a ban ɗaki suna yin wannan abin. Kaga ashe kenan in ka saba da shi tun farkon rayuwarka ko ka yi aure, sannan yana sa wasu wasi. Duk wanda aka ja ce ciwon wasu wasi ya dame shi da yawa, sai ka ga cewa in ba wani tsarewa Allah ba, to yana yin istimna'i. Saboda haka kada a yi. Allah ya ce bai yarda da wata ƙofa ba sai aure ko ma malakat aimanukum. To yanzu babu malakat aimanukum, kun ga saura aure. Shi kuma aure kawai ka nemi matar da ta dace da kai, kuma ko ina kake akwai daidai da kai. Duk tsiyarka akwai wata mutsiyaciyar. Wallahi ko ₦10 ka bata karɓa za ta yi auren. Yadda ba ka da shi, ita ma ba ta da shi. In ka ce ba ka iya ci da to ni zan iya ci da kai. Kawai mu haɗu mu yi haka kawai, abin da ya samu ka samu naka a ci, na samu nawa a ci, a rufa juna asiri. Akwai auren kashe gobara. Ba sai ka tsaya wani zaɓe da wani kala wani kala, a'a, nemi kawai wacce take mace ce mai imani musulma kawai ka aura. Yar talaka irinka, je ku ta gurza juna a zauna lafiya. Amma ka ce wai sai ran da kai kuɗi, sai san da ka zaɓa, sai ka yi mota, sai ka yi gida, ga sha'awa tana cinka, ka je kana istimna'i, malam ka kashe kanka. To Allah ya tsare mu, ya shirya mana matasanmu, ya raba mu da dukkan musifin da za su lalata mana tarbiyya ta addini ko ta zamantakewa.